Zazzafar rigima ta kaure tsakanin wasu manyan masu bege na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tabbas babu shakka wannan abu da ya faru, ko ko mu ce yake faruwa a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, ya yi matuƙar tada zaune tsaye, kasancewarsu manya kuma sha'irai na yabon Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Amma fa a yau muna ɗauke da dalilai manya-manya wanda su ne suka kawo faruwar wannan al'amari tsakanin wannan mawaƙa guda biyu, ko ko mu ce sha'irai masu bege na Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wanda za mu so in dai kai masoyin ɗaya daga cikinsu ne ko ma baka san su ba, za mu so ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, domin hakan zai baka dama na gano bakin zaren dalilin da ya saka wannan rigima take ta faruwa a tsakaninsu. Amma kafin mu tsunduma kai tsaye cikin bidiyon, za mu so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Waɗannan mutane guda biyu sanannu ne wanda za mu iya cewa kowa ya san su, sai dai idan har baka jin waƙar yabo. Shehi Mai Tajul Izzi da kuma Usman Mai Dubun Isa su ne waɗanda wannan abu ke faruwa a tsakaninsu, wanda hatsaniya ce ta taso mai ƙarfin gaske tsakanin waɗannan sha'irai guda biyu, wanda abu ne ya samu na rashin fahimta ko mu ce na rashin jituwa. In dai har aka ce akwai rashin jituwa ko mu ce akwai ɓangarance guda biyu, wanda ya kasance kai ga ɓangarenka da mabiyanka, shi ma wannan ga ɓangarensa da mabiyansa, to tabbas babu shakka sai an yi taka tsantsan, domin a koda yaushe rigima na iya faruwa. To a yanzu dai za mu iya cewa babu wani wanda ya kasance yana jin waƙoƙin yabo wanda bai san Shehi Mai Tajul Izzi ba. Matashi ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya bashi baiwa ta yabon Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Sannan kuma a fagen wannan yabon Allah ya ɗaga shi, ya ɗaukaka shi sosai fiye da yadda mutane suke tunani. Haka kuma ta ɓangaren Usman Mai Dubun Isa, shi ma Malam Usman Mai Dubun Isa ya kasance mawaƙi ne kuma sha'iri na yabon Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wanda ya kasance sananne kuma wanda shi ma ya samu lambar yabo wajen yin yabon nasa. Sai dai akwai bambance-bambance a tsakaninsu, inda shi Usman Mai Dubun Isa ke fitowa ke sukar Maulidi, wanda wannan ba wai sabon abu ba ne da ke faruwa. Yana fitowa yakan soki Maulidi, ba wai sukar Maulidi ga baki ɗaya ba, sai dai yakan soki wasu abubuwan da ake yi a cikin Maulidin. Domin idan ba za ku manta ba, ko mu ce za ta iya yiwuwa kun taɓa ji inda yake bayani cewa da ka yi maulidi gwara ka yi wani abu so dubu wanda ya kasance na ibada ne wanda ya wajabta a cikin addinin Musulunci. Domin ya bayyana cewa shi maulidi ba abu ba ne da ya zamanto wajibi ko kuma sunna, domin Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bai ba, sannan kuma sahabbansa su ma ba su yi ba. Sai dai ko ta wani ɓangaren shi kuma shehi ya fito ya yi raddi akan wannan magana, inda yake cewa matarka ma tana haihuwa a gida, kai suna kai murna. To murnar zagayowar haihuwar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, hakan shine ya zama laifi kenan? A'a, shi ma shehu ya fito ya ƙara yin bayani akan irin wannan abubuwan. To irin wannan abin shine yake ƙara tada zaune tsaye, kasancewar dukansu kowa yana da magoya bayansa. Amma fa a yanzu babban abin da ya kunno kai shine akan wani hadisi na Jabir bin Ammar, wanda ya kasance sahabi na Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wanda a yanzu za mu kawo muku hadisin, sannan kuma ku ji abin da ake ta muƙabala a kai akan wannan hadisi. Kamar yadda muka bayyana muku, wannan labari ya yi yawo a kafar sada zumunta iri-iri. Wannan labari za mu iya cewa yana daga cikin labaran da suka fi kowane labari a kwana biyun nan yawo a kafar sada zumunta. Wannan labarin mun same shi ne daga Facebook, inda wani ya rubuta cewa tsakanin Usman Mai Dubun Isa da Shehi Mai Tajul Izzi. Na ga bidiyon muƙabalar Shehi Mai Tajul Izzi da Usman Mai Dubun Isa akan hadisin Jabir ɗan Abdullahi, ɗaya daga cikin sahabban Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kuma marubucin hadisi da dama. Inda ɓangaren Mai Dubun Isa suke kora hadisin cewa babu shi ko kuma ƙirƙirarsa aka yi, inda shi kuma ɓangaren Shehi Tajul Izzi yake tabbatar da hadisin.
Ga hadisin kamar haka. Na tambayi Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya Rasulillahi, ubana da uwata sun kasance fansarka, ka sanar da ni game da abu na farko da Allah Subhanahu wata'ala ya fara halitta kafin sauran abubuwa. Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce, ya Jabir, lalle Allah abin da ya fara halitta tun kafin dukkan abubuwa haske ne na annabinka daga cikin hasken shi, sai ya sanya wannan haske yana yawo da ikon yadda Allah yake so. A lokacin kuwa babu Lauhul Mahfuz, babu alƙalami, babu aljanna, babu wuta, babu mala'iku, babu sama, babu ƙasa, babu rana, babu wuta, babu aljanu. To, kamar yadda kuka ji, wannan muƙabala da dambaruwa da ake ta yi akan wannan hadisi ne, wanda shi Usman Mai Dubun Isa ya kore wannan hadisi, ya ce babu isnadi a cikin wannan hadisi. Hakan ne ya tabbatar da cewa wannan hadisi ba ingantacce ba ne, amma fa su ta ɓangaren Shehi Tajul Izzi sun tabbatar da cewa wannan hadisi ingantacce ne. Akan fa abin da ake ta dambaruwa kenan, wanda wannan abu mu a tunaninmu cewa malaman addinin Musulunci, tunda su ba malamai ba ne, kawai dai sha'irai ne waɗanda suke begen manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sannan kuma da iliminsu, amma fa akwai waɗanda suka fi su ilimi, su ne waɗanda ya kamata su tantance akan irin waɗannan hadisai, ba wai su ba. Wanda duk da cewa dama tun da ya kasance akwai ɓangaranci, akwai ɓangaren Izala, akwai ɓangaren ɗariƙa, akwai ɓangaren Shi'a, to babu shakka irin waɗannan abubuwa ba za a ce sun daina faruwa ga baki ɗaya ba, amma dai har izuwa yanzu ba a samu matsaya koko daidaito a tsakanin Shehi Tajul Izzi da Usman Mai Dubun Isa ba. Allah Subhanahu wata'ala ya daidaita tsakaninmu baki ɗaya, ya kuma ɗaura mu akan tafarki madaidaici, ya sa mu cika da imani baki ɗayanmu.